Fa mahaifiya a wajen Dauda Kahutu Rarara ta koka kan yadda Rarara baya kula da su. Lallai kam za mu ji yadda aka haihu a ragaya. Amma kafin nan bari mu je ga kyautar dalleliyar mota da Adam Zango ya samu daga wajen mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. A cikin wannan mako da muke ciki ne mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya gwangwaje jarumi Adam Zango da wannan dalleliyar mota wanda ake ta faɗan kuɗinta a ruwayoyi daban-daban. Wasu na cewa motar ta kai naira miliyan 35, yayin da wasu suna cewa bata wuce naira miliyan 23 ko kuma 25 ko kuma zuwa dai miliyan 30 ba. Ko ma ya ne dai, wannan dai tsaleliyar mota ce, kuma daga ganin kura kai ka san za ta ci akuya.
Wai 80 saboda abun duniya. Wai shi ya koma ya fita daga cikin dangin Fulani.
A'a. To ai boss, ni nan da na zo saya ta aka yi fa. Boss, alhamdulillah. Boss, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Muna godiya sosai ga sabuwar mota nan da kuke gani. Mai girma boss ya buɗe ta filfil. Masha Allah. Allah ya ƙara arziki.
Wannan ai
Haska cikinta maka gani, kaga cikinta nan. C.
In ka gana
Wane yaro?
Na yadda.
Wane yaro? Masha Allah. Allah Ubangiji ya sa a kashe lafiya. Allah ya ƙara arziki sa.
Ku zo in tattare ku mu garzaya shafin Ɗan Ale, wanda masanin motoci ne, ya yi mana sharhi a kanta, mu ji irin abubuwan da Zango zai more akan wannan mota.
Ko dai sunan wannan motar Aeolus ta kamfanin Dongfeng, wadda Meg shine sunan model ɗinta. Tana zuwa kala biyu, akwai EV, akwai mai inji. Mai inji tana zuwa da 1.5 liter turbocharged 4 cylinder engine wanda yake bada ƙarfin doki guda 201 zuwa 204. Take bada newton meters of torque guda 305 gaba ɗaya, sannan kuma take zuwa transmission, ma'ana 7 speed, kuma dual clutch tare da DCT drivetrain, kuma take zuwa front wheel drive wacce take jan baya. Sannan seating capacity din wannan motar mutum biyar kacal take ɗauka. Sannan wanda take da injin tana da fuel economy mai fiyar kilomita 15 zaka yi da lita guda ɗaya ta mai. A ɓarin kuma EV ɗin, wato irin ta mai gida kenan, Aeolus Sky EV01, ita ce version ta electric din wanda na muku sharhi da ita, kuma tana zuwa ne da full range, ma'ana caji guda ɗaya ta iya maka kilomita tafiyar kilomita 445 zuwa kilomita 220 da fa caji guda ɗaya. Sannan wannan mota tana ba da ƙarfin doki guda 215 cir, ba ragi ba ƙari. Sannan moto ɗin da yake cikinta yana iya zabura ta ta yi 0 to 100 km a 6.9 seconds. Mota tana ja alaji, akwai gudu a kanta. Kafin in je gaba, a nan za ku ji inda daɗin motar nan yake da kuma abin da asalin mai gida zai more. Wato technology da motar nan take zuwa da shi, tana zuwa da Advanced Driver Assistance System, ma'ana ADAS, kamar irin su wato ainihin adaptive cruise control. Wato wannan technology din abin da yake shine motar take gaban ta ringa kwaikwaya. Idan motar da suke tafiya tare ta yi sauri, za ta bi ta. Idan ta fi a hankali, za ta bi ta a hankali. Idan ta tsaya, za ta tsaya. Ya subhanallahi. Sannan bayan nan wannan motar fa tana zuwa da lane departure warning, ma'ana idan kana tafiya akan lane ɗinka ko hannunka ka nemi ka sauka, za ta gaya maka za fa ka sauka, ka dawo ka ci gaba da tafiya akan hanya daidai da daidai. A kuma lane keep assistance, ma'ana ko yaya ka goce ta dan zame ta ƙwace maka, za ta ƙoƙari ta tsaye da kai, shi ma ta daidaita ka akan hanya. Ga kuma uwa uba forward collision warning, duk sanda ka to zaka daki wani abu, za ta gaya maka akwai matsala, kar ka daki wannan abun. Kuma ga automatic emergency braking, idan baka sani ba ko hankalinka ya ɗauke ka zaka daki wani abu, da kanta za ta tsaye da kai. Sannan kuma tana zuwa da 360 panoramic camera system saboda ta taimaka maka ka ga motar gaba ɗaya kamar idanuwa ne aka zage ta da su. Alhaji mai gida fa ya mori mota, ya subhanallahi. Allah Ubangiji ya taya riko, Allah ya tsare ku. Taya mai gida murna a comment section kuma ku yi tagging ɗinsa. Wassalamu alaikum.
Tuni dai wasu daga cikin abokan sana'ar Adam Zangon ke ta taya shi murna a shafukan sada zumunta. Haka masoyansa ma a shafukan sada zumunta ba a bar su a baya ba.
So masoya, ku taho mu taya Adam A Zango murnar sabuwar mota dalleliya da ya samu daga wurin mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Kashim Shettima. Mai girma Kashim Shettima, muna godiya. Ubangiji Allah ya maimaita. Prince Adam A Zango, Allah ya tsare kau da idan makiya.
Rankatakaf Kannywood ba wanda yake a wannan motar. In aka ce mutum ka riƙe Allah, to ba abin da ba za gani ba. Adam Zango ya riƙe Allah ne kawai.
Shi yasa irin wannan abubuwan suke faruwa. Ɗazun nan nake ganin posting ɗin na an gwangwaje shi da sabuwar mota. Kalle ta, mota ce ta zamani. Kai browsing ko ka ɗau hotonta ka kai wa Chat GPT, zai faɗa ma wacce mota ce, sannan nawa ne kuɗinta. Sai ka dawo ka faɗa min wa yake hawan ta irin ta Kano. In dai jarumi ne kai, baka hawan wannan motar, ko waye kai. Magana ke ta Allah ya sanya alheri, Allah ya sa lafiya ta kashe mai gida Adam A Zango. Muna taya ka murna, muna taya ka murna. Mun ji cewa wataƙila an ce Kashim ne ya sema. To in dai Kashim ne fa, mu muna APC kawai. Mun dira zindim a APC, muna tare da Kashim 100%. Sai abin da ka ce. In dai akan Zango ne, wallahi kawai faɗa za ka yi mu rubta, ba wani kuje kuje, mun bi kawai. In dai kai ne ka faɗa, to kawai mun.
Gaskiya Kashin Shatima, baka kyauta mana ba da ka ba Adam A Zango kyautar mota. Tsakani da Allah muna alhini, muna nuna ɓacin ranmu da baƙin ciki da ka ba Adam A Zango wannan mota. Mu ba a kyauta mana ba gaskiya. Yawwa, haka wasu mahasadan suke ta faɗa, especially a cikin industry Kano, suna nan suna hassada mazansu da matansu akan Allah ya sa an ba Adam A Zango wannan kyautar mota. Kai Adam A Zango, ka gode wa Allah, kana da mahassada kuma suna zama fadawanka. Ka zama carbin kwai, jan ka sai mai hankali, waken suya ka gagari kwari. Adam A Zango, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana.
To mu ma dai a nan muna ce ma Zango congratulations. Allah Ubangiji ya sa rai ya raina. Sai kuma mu je ga batun Dauda Kahutu Rarara. Wannan dattijuwa da kuke kallanta mahaifiya ce a wajen Dauda Kahutu Rarara, domin ita ce yayar mahaifinsa. Ita ta sha nono ta baiwa mahaifinsa, kamar yadda ta bayyana a cikin wannan bidiyo. Abin da sa wannan bidiyo ya ɗauki hankalin jama'a ko shine Dauda Kahutu Rarara kowa ya san shi da ƙoƙarin yin ayyukan alkhairi. Yana gina masallaci, yana kuma gina masallata. A lokuta da dama, a lokuta irin su azumi, sallah da sauransu, akan gan shi yana rabon kuɗaɗe da kayan masarufi wa dandazon al'umma, musamman a ƙauyensa na Kahutu. To amma abin mamaki, kamar yadda Katsina Online suka wallafa wannan bidiyo a shafinsu na Facebook, an ga dattijuwar cikin wani yanayi na rashin kula, yanayin da bai dace a ce an ganta a cikinsa ba, muddin ya tabbata tana da irin wannan kusanci da Dauda Kahutu Rarara. Bari dai ku ji zantawar nasu.
Halima.
Eh.
To masha Allah.
Halima.
Me alaƙa ki da shi Rara?
Ba min ba sai ka san alaƙa.
A'a, ma'ana me haɗin kuɗi aka
Me alaƙa ki da shi?
Ai to.
Ku ce ga mahaɗin ku da shi.
Uwa ɗaya uba ɗaya. Eh, ni na sha. Na ba tsohon shi.
Ok, wato shi mahaifin Raran kenan.
Ni na sha na ba mahaifin shi. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Shi Malam Ado, sunan uban shi Malam Ado.
Malam Ado, eh.
Eh, ba da shi ma ya fara wannan ya shegiyar waƙa ba da har ya ɗage.
Allah sarki.
Wallahi.
Alaƙa ku kenan da shi. Amma shi baban nashi ya kai kamar shekara nawa da barin nan?
Tun ka haifi Raran?
A yi shekarun Allah yayyawa.
Tun ka haifi Raran.
To shi Raran ya taɓa zuwa nan gurin ku ne ko?
A'a.
Ku ce a kawai.
Da zan ce a da ba wani abu zan ce ba, ta zan yi a'a, yanzu in an yi dalili ya zo sai ya zo.
Gaskiya ne.
Amma Rara bai zo ba, sai dai yayyen shi.
Rara bai san
Amma dai bai taɓa zuwa ba sai dai yayyen shi.
Sai dai yayyen shi.
Sai yayyen shi.
Allah sarki. Yanzu kamar yadda muke miki wannan bidiyon, tsohuwa, wani saƙo kike so a isan mashi? Wani saƙo kike so ki ba da a bashi wanda shi yana ma kallon ki yanzu yana aka tura mai wannan bidiyon? Wace gaisuwa ce ko akwai wani abin da yake buƙata daga gare shi haka ne? Wace addu'a ce zaki mishi, wanda na san yadda yake da taimakon mutane, kamar bai san da ku ba ne ba koko?
Da zan mai. Ya san da mu, amma kuma Allah ya sa ya gama lafiya.
Haka ne.
Ina roƙon Allah ya gama lafiya. In Allah ya karaito hankalin shi, sai dawo a gare mu 'yan uwa.
Gaskiya ne, ya taimake ku.
Ya taimaka mu.
Halin shi ne insha Allah, baba.
Zuwa na ma da tun da ni yaron da na haifa na can, almajiran da ke nan na nan garin Allah sun yawa da su. To wallahi zuwa na nawa in ce ya bani kuɗin kalwa ma. Wa'annan magaddan shi sai su hana.
Allah sarki.
Kai, wani ma dan wani ma koro ne gidan.
To ya za a yi?
Da na zo na faɗi ma uwai, ta ce wai wane ne wanda ya isa yake koro ku gidan Dauda?
Yanzu Yanzu ita mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, idan ta ganki lafiya lau za ta gane ki?
Yaya?
Garanti wannan.
Farin sani. Hauwa take ita kuma.
Ita kuma sunanta Hauwa. To masha Allah, tsohuwa, muna godiya.
Uban Adamu.
Masha Allah. Jama'a, kamar yadda kuke kallon wannan bidiyo, mun zo ne takanas ta Kano mun yi hira da ita wannan tsohuwa wadda kuke gani, ta bayyana sunanta da kuma alaƙa da ke tsakaninsu da Dauda Abdullahi Kahutu Rarara.
Yawwa, ka fara fara.
Wanda halin shi ne taimako, to amma dai sai muka zo muka tarar da aka san haka.
Wanda ya
Wanda wannan alaƙa da ke tsakaninsu da shi Raran ta wuce da a ce bai taimake su ba. To insha Allah wannan bidiyo duk wanda ya gan shi sai ya mana sharing, sannan kuma ya tura wa shi mai girma Dauda Kahutu Rarara. Insha Allah za ya gani, sannan kuma ya zo ya taimaka mata. Allah ya ba mu sa'a.